Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Misali awa 19 da suka huce a cikin Twitter, wato shugaban da ke kula da Ka'aba da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a faɗi sunan shi ba a Twitter, ya yi magana a kan tabkiri na sallar Juma'a. Wato abin kunya shine abin da na yi shekaru 32 da suka huce, wai shine yanzu limaman masallacin Ka'aba da na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke magana a kan shi. Don Allah ne ya fi wannan wato wulakanci. Lokacin da na yi wannan sallah a nan arewa Kaduna ɗin nan, ba wani malami akan mazhaba, akan ƙungiya wanda ya ce gaskiya nake fiɗi a bayyane. Amma a asirce 'yan Izala sun ce gaskiya nake fiɗi ko kuma na fiɗi. Amma ni wane ne zan ce ga wani abu game da addinin Musulunci ban gaya musu ba don su goyi bayana? 'Yan Tijjaniya ban yi tsammanin sun soki wannan sallah ba, sun yi shuru abu su kasan su ba ruwansu, ba su da girman kai. To gashi yanzu Makka, Balarabe wanda kuka fi ɗauka da daraja, mu baƙaƙe da muke da ilimi kun ce ba mu iya Larabci ba kuma ba mu isa mu gaya muku gaskiya ba. To 'yan uwana musulmi, akan tauhidi, shin shekaru 32 da suka wuce, ba shakka na san an ji wannan aiki da na yi, kuma ba ni kaɗai ne ba. Marigayi na Zaria shi ma ya yi sallai. To amma mu nan a arewacin Najeriya, wane ne ya fito ya ce wannan gaskiya ne kuma kowa da kowa ya yi? Kun ga kenan 'yan uwana musulmi, wato akwai rikici a nan gaba. Don saboda ba mu san matsayin jahilci ba a musulmai a wannan zamani namu. Shekara 1436 ko 37 ko 38 da gama wannan addini an rufe shi. To, 'yan uwana musulmi, ina so in tace muku gaskiya yau, kamar yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tace gaskiya akan bayani da tabbatar da abu tsakaninsa da Ma'iz ibn Amr Salami, wanda ya kawo kanshi wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari ya sa shi hanya ta ya tuba, ya ƙiya. Hatta kai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki turmi da taɓarya ya gwada mashi, "Haka ka yi, haka ka yi Ma'iz, haka ka yi Ma'iz?" Ma'iz ya ce, "Gaskiya haka ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama." To ba abin da ya rage sai a mashi hukunci. To kun ga yadda ake ba da bayani akan ilimi, mutum shi da kanshi ya san kuskuren shi ya tuba. To ku shekaru 32, ina malaman mazhaba ta Maliki, ina Tijjaniyar, ina Izalai, ina Ƙadiriyar, ka duk wanda kuke takama da shi, me ya gaya muku? Bai karatu? To wannan abu ne wanda nake cewa yana da wuya, amma dai kasancewa dai baka bi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Za ka ba Allah dalilin me baka fahimta ba, ya rage gare ka. Za ka ce baka da hankali, don saboda za ka ce law kunna nasma'u aw na'qilu, da na kasance Ko kuma mun kasance mun sa kunnuwanmu mun ji, kuma mun yi amfani da hankali, ba za mu shiga cikin wuta ba. To, shekara 32, me yasa? Ba ruwana. Ku je ku ba Allah dalili. Me yasa ya hana ku ku fahimta? Kuka zama jahilai, ba ku karatu ba. To, amma gaskiya fi sabilillahi, idan muka ɗauki littafin tauhidi, misali, gashi nan. Wannan littafin na tauhidi na ne, Fathul Majid da aka yi sharhin shi. Wannan shi ne sharfi na ɗaya akan bauta. Ya yi magana akan bautar hukam da bautar bin malamai. Shi Saudi Arabia sun wanke kansu, don saboda mako wanda ya huce ministansu na kula da musulunci da da'awa da kuma shari'a ya ce ina matsayin sallar Juma'a take. Na maku bidiyo da yawa akan shi. Har yanzu ba wani malami, ban sani ko ana ganin bidiyo ɗina, wanda ya magana akan lokacin sallar Juma'a na gaskiya. Kowa ya shigo sai maganganun banza wanda suke ba su ne wato dalilin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuskure ne, a gyara. Sunna ce a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, me kuke ciki? Kuna ibada ta malamai, ta bin malamai ne kuke yi. To shi fi sabilillahi, ina bambancin ku da abin da ya faru da Addiyu ibn Hatim, inda ya cimma razan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya gan shi da wuyan shi da zinari? Wanda Allah ce a tsarha yadda shi, wannan ai watan ne, gunki ne. Sai shi Addiyu ɗin ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta Bara'a. Kaga kenan ƙarshen bayan shekara 8 kenan. Ittakhazu ahbarahum, sun ɗauki masu ba su ilimi, kamar yanzu a ce shehi kaza. Fa qultu ya Rasulillahi, wallahi lam yakunu ya'buduhum. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alaysu yuharrimuna ma ahallallahu ta'ala? Shin ba su zama suna haramta abin da manzon Allah, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ba? Fa yuharrimuna wa yuhalluna ma harrama Allah ta'ala fa yastahallunahu. Kuma abin da manzon Allah, abin da Allah ya haramta, sai su maida shi halal. Qultu bala, wannan haka ne ya Rasulullahi. Fa dhalika ibadatuhum iyyahum, haka magana take, suna bauta musu kenan. To, ƴan uwana musulmi, shekaru 32 ko mutanen Najeriya, balle ma ƴan arewa, shin da wani malamin waɗannan suka gaya mani ƴan izalan sun ce maku eh gaskiya nake yi, da me za ku yi? Kaga kenan ina bambancin ku akan wannan abu wanda ya faru tsakanin Addiyu ibn Hatim Shin na muku bayani kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Ma'iz, Amar Salami bayani ga abin da ake nufi da zina, ya ɗauko taɓarya da turmi ya buga mashi, ya ce haka kai, ya ce eh, haka ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ya za ku yi ku tuba? Gobe Juma'a. Abin da suka ce a yi tabkiri, a fita zuwa sallar Juma'a da tabkiri. Shin kun san abin da ake nufi da tabkiri? Muna ce maku, ku je da ɗan ƙaramin iliminku na Larabci ku yi karatu. Sai su malama su hana ku, su ce wai ba haka ne ba, wai sai ka je wajen wani malami ka yi karatu, ga ko kwamfuta, ina ruwanka da wani malami? Tabkiri shine wato ka yi niyya, ka shirya fita ka yi ibada a lokacinta na farko. Menene lokacin sallar Juma'a? Kamar yadda ministan Saudi Arabia ya ce, ina gaskiyar lokacin sallar Juma'a? Sun ce fitowar rana. Fitowar rana da fitowar mashi shine tabkiri ɗin sallar Juma'a. Yaushe rana ke fitowa? Yanzu watakila 6 da minti 16. Yaushe ne tsawon mashi? Ƙara minti 25. Kaga kenan 7 saura kwata shine za ka fita, tabkiri kenan na zuwa sallar Juma'a. Da yake ba a takure ka ba. To amma komi na Musulunci sai da dalili. Shin kana da ruwa za ka yi alwala sau ɗaya? Ba za ka yi ba. Ba za ka yi sau biyu ba. Sau uku za ka yi. To shi Musulunci bai zo ba ya takura mutane, ya ba su wahala, su ɗauki abin da ba su iya ɗauka. To amma ba ana nufi ba ka jira in kana da wannan halin. Wani abu ya faru a ƙasar waje. Jirgin sama in zai tashi, ko sakan guda ba za a yadda ba. Za ka ji an maka pushback. Na sha lura da wannan. Sai su ce idan muka yi sakan guda sai an ci mu tara. Sakan guda za ka ji gub an maka pushback. To shi fa Musulunci fa, kana da ikon yin abu, ba a hana ka ba, ba abin da ya hana ka, sai ka ce ba za ka yi ba lokacin da Allah yake so, sai ka ce wai kai sai ka ga dama. To wallahi kun shiga uku musulmai, kun yi shirki. To yanzu me za ku yi? Kun ga kenan ashe magana ta tabbata. Idan shaiɗan ya ce maka kufur, ka kafara, sai ce inni bari'un minka, inni akhafu Allah, inni tara ma la tarawna, inni akhafu Allah rabbil alamin. Kun ga kenan, ku je ku yi tunanin wannan kuskure wanda kuka yi. Wallahi gobe Juma'a, wallahi ku sani, Saudi Arabia sun ce ba ruwansu, ba ruwansu. Kuma haka ma za ka ce, law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Rabbana arina alladhina adallana minal jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina. Kai wai kai ka zama Me za a ce, ka zama right, ka samu ƙarfi a tashin kiyama. Ka ce, Allah gwada mani waɗannan guda biyun nan daga jinnu da ins da mutane wanda suka sa ni na ƙi bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in taka su in ci musu mutunci. To ku ci mutuncin su tun daga gobe. Assalamu alaikum.